Mutane.
Barka da hantsi.
Barka da hantsi yana ta kira ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Domin fahimtar juna jama'a ku zo mu gane.
Barka da hantsi.
Muna ƙoƙari don ilmantar da al'umma ne, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Laraba da ta kasance 24 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Isa ɗan uwarno nake muku sallama cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da kamar kullum yake yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma tattaunawa da masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin jin mafita. A wannan safiya ma dai zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Sunana Nura Bello masu sauraro, nake muku fatan alkhairi da fatan an waye gari cikin koshin lafiya.
To sanan Nura.
Yawwa ya Ibrahim.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, da me muka waye gari ne?
Wato ɗan wanka san tun a jiya akwai ƙungiyar matasan Arewa, Arewa Youth Consultative Forum ɗin nan. Ita ma ta yi martani kan ziyarar da shugabannin ƙungiyar Igbo kenan ko suka je wa shugaban ƙasa da suka roƙe shi ya yi wa ɗansu Nnamdi Kanu yafiya da abin da ya aikata, a sake shi.
Haka.
To su kuma sai suka ga wannan aika ma akwai wasa da hankali. Kamar za a iya cewa rainin hankali ne ba. Da abin da mutumin nan ya yi da ikirarin kafa ƙasa da kashe al'umma ba su ji ba, ba su gani da jami'an tsaro. Kuma har ku zo ku ce wai a bashi, a sake shi, a yi masa yafiya.
Sosai. A sake shi. Abin da akwai ban mamaki.
Har suke cewa shi kansa shugaban ƙasar ma da ya saurare su ma, shi ma suna ganin bai ma kamata ya ce musu zai duba ba.
Ha, ai ka san irin wannan in ka zo ba abu ne da ake so a tashi baran-baran ba ai.
Sai ya ɗaure su da igiyar zato?
A matsayin manya, ai kawai idan aka faɗa sai ka ce to ba matsala, za a duba.
Za mu duba.
Eh, ai za ka duba, ba magana ce ta ka amince ba. Ko? Kuma su ma ɗin ba za su tafi da tunanin cewar ka amince da buƙatarsu ba.
Ka ce za ka duba.
Amma dai ka ce za ka duba, ma'ana za ka yi nazari akan buƙatar ka ga dacewar amincewa ko saɓanin haka.
Haka ne.
To ban ga aibu a cikin hakan ba, da dai a ce watakil bayanai sun zo daga baya cewar ai shugaban ya amince da buƙatar su, har ma an fara ƙoƙari na a gaida zaya a wanke shi a fito ya fito ya ci gaba da harkokinsa. To a nan ne zai fuskanci ƙalubale da suka na wasu daga cikin al'ummar ƙasa da ake wa mulkin.
Haka.
Tunda shugaba kowanne irin al'amari zai gudanar, ai ana fatan ya saje ne da buƙatun al'umma ko?
Gaskiya ne.
Abin da mai jama'a suke so shi ya kamata shugaba ya yi, domin fa hadimin su ne. Ya je wurin ne domin ya yi wa al'umma hidima. Me kuke so a yi muku ta kowace fuska? Shine ma'anar shugaba.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka.
To idan ku za a girmama wannan tsari na al'adar kasancewar mutum shugaba, cewar hidima yake yi wa al'umma da bukatun su zai kare, kenan ba zai yi komai ba sai da ra'ayinsu ko kuma abin da suke so.
Haka ne.
Sai mu kyautata wa lamarin zato yanzu ko?
Insha Allah.
Mu jira mu ga ya za ta kasance.
Me za a yi ba?
Eh.
Sai kuma ga wata sanarwa jiya daga kamfanin samar da mai ko? PCN da babban manajan darakta kenan.
Eh.
Mele Kyari. Ya ce fa yana tunanin shekara ta 2022 za a siya duk lita akan 300 da wani abu ko?
Kyari ba? Za a sai da man fetur ba? Ƙwarai da gaske.
To na gani.
Ashe ka ji labarin.
A kwanciyar nake na miƙe.
A wannan ma fa To ai shine.
Mikewa ne tsaye ai.
Ni kuma da nake a tsayin kawai sai na zauna.
Shi to ai. Ba dan akwai tashin hankali.
Akwai mamaki.
Saboda 340.
Ka san wannan hasashe ne da masana fa tattalin arziki, musamman waɗanda suke da ilimi kan harkokin hada-hadar man fetur ɗin nan, sun bayar da wannan bayanin tun a baya da ake ta maganar tashar tallafi, cire tallafi. In makamanta ba, shi kansa shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa, a cikin wannan shiri na Barka da Arziki, akwai lokacin da muka karɓi bakuncin sa da shi da Amanar Lahi da zaka Ai akwai bayanai masu kama da haka a wannan lokaci da suka fito da shi, duka ɓangarorin kuma sun gamsu cewar eh, lallai kam in dai aka zo ga wannan mataki da gwamnati take faɗa na total deregulation, ma'ana tsame hannayen baki ɗaya a cikin harkar man fetur, to darajarsa a kasuwar duniya shine zai fayyace mecece darajarsa a kasuwa da za ku siye shi a lita-lita.
Gaskiya ne. Janye hannu gaba ɗaya. In ya hau ya hau.
In ya sauka za ku ga sauƙi.
Ai ina a Najeriya ana ganin sauƙi.
Gaskiya dai ba a kasuwa ake ganin haka ba, amma dai a tsarin, eh, amma a tsarin abin da ake nunawa shine yanayin yadda aka siyo shi a can haka za a zo a sayar da shi.
Shi ne yawa. Kawai da in ya hau dai ya hau. Haka ne.
To kawai dai mafi yawanci mu a kasuwanninmu ne, 'yan kasuwar an bar su babu doka ta tsari na ƙayyade farashi da zai tabbatar da ana kiyaye ƙa'ida ta ga farashin da ya kamata su sayar da abu, ko ya yi daidai da daraja na abin da suka so da shi ko bai daidai ba, ko sun ci riba ko ba su ci riba ba.
Gaskiya.
Ga abin da zai kamata a ce ana sai da shi. Ƙasashen da suke da wannan price control ɗin, ƙayyadajjen farashi kan kayayyakin su, ai suna da wannan.
Price control.
Ga duk abin da ka siyo in ma kuɗinsa bai kai ba akwai faɗuwa a ciki, gwamnati ita ce za ta cike wannan giɓin, ya zama al'umma sun same shi akan wannan farashin da aka kayyade cewar ba za a sai da shi sama da haka a ƙasar.
Akwai tsari. Yawwa. Ta tallafa ma ba. Gaskiya ne. In ya faɗo ta ƙyale ka.
Idan ya faɗo ƙasa da haka ma gwamnatin ita ce za ta samu ranar riba in an sayar sama da abin da ake tsammanin darajarsa ta yi, ko ba haka ba?
Yawwa. Yawwa. Haka ne.
Saboda haka al'amari na man fetur dama an yi wannan hasashen sai yadda aka gani.
Ta kiyaye. Sai yadda aka gani kenan. To a ina ta gwamnati tarayya ta ce za ta dinga ba da 5,000 na ɗan wai kuɗin mai.
Eh, wai in aka cire tallafin ba?
To ta yaya za a bayar?
Wai to an cire marasa,
Ta akawun kullum za a dinga baka 5,000 ɗin ko kuma ko sai wata wata?
to shine dai abin da kuma ka san ba fa irin ku za a ba fa.
Da Allah.
A ai waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi aka ce.
Eh, irin mu ɗin kenan.
A
Zuba mai dai a mota 340 ya Ibrahim.
haba Nura, haba Nura, a tausaya wa talaka mana.
To ai misali da shi kenan dai.
A bata iya nan?
Ya zai iya nan.
Ai cewa kai za a ba wa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke da ɗan rangwamen gata, irin dai tallafin da aka ce ana ba wa talakawa ɗin nan masu rangwamen gata 5,000 5,000.
Na gane.
Kasan ana ta cewa ana yi, kasan har yanzu fa ni ban ci karo da wanda ya ce yana samun wannan.
An ce ana yi, haka aka ce.
Eh, amma an ce ana yi, ana bayarwa.
Ni nake ganin ko wata sabuwar hanya ce don dai a ɗan ƙara kwantar da hankalin talaka. A ɗan ƙara dai ɗiba abin da za a ɗiba. Amma dai a ce wani wai za a baka 5,000 ɗan uwa, da yawa ba maman za su siya ba.
Gaskiya dai.
Ta yunwa suke ji.
To 5,000 ma ko kayan miya za ta sai maka ne a wata guda?
A to.
Ko iya kayan miya?
Iya itace in mutum zai siya ba za ta yi masa ba.
To balantana kai maganar gas ɗin girki.
To a daman ai gasa an ajiye shi a gefe ɗan uwa. Eh, ai yanzu ai dabara ake yi.
Ka gani?
Da yau ka haɗa biyu ko kuma ka zaɓi ɗaya.
Wato sai dai a haɗa biyu.
Ga kuma wannan formula ta professor. 121, 101 ɗin nan da kuma 001.
Ya ma wannan formula take?
In aka ce 101 ka ci safe baka ci rana ba, ka ci dare.
Na'am.
001 kuma ba safiyan ba ranan sai dai dare. Wani kuma 110.
Na gani.
Eh, an ci safe amma da dare ba a samu ba.
Ka ci da safe, ka ci da rana, amma da
Eh, ka san professor Malumfashi ne ya kirkiro da wannan formula.
eh, wato idan aka ka ɗauki wannan formular sai ka tsara wa kanka daidai da yadda za ka yi.
Yawa ya zaka iya.
To ciki da kuma aka riga aka saba bashi.
To sai ya haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
Hasbunallah.
Wanda yanda ai ya ce an daina cewa kun ƙoshi.
To wato baka san wani abu ba. Ita wannan formula akwai waɗanda ta ma riga ta zame musu dole ne haka rayuwar take ta zo musu.
Ta zama jiki gaskiya.
Ba wai dan yanayin samun da haka ya zo musu su ko kuma suka tsara wa kansu haka za su tafi da shi ba. A rayuwar ce ta yi musu wannan hukuncin kuma a haka suke tafiya, wasu ma 000 ne gaba ɗaya.
Haka ne. Sun karɓa. Wallahi.
Ba a ci yau ba, ba a ci gobe ba. A yanayin da aka fito ma galabaita ake kafin a samu abin da za a iya sawa a bakin ko a samu abin da za a ce bari a je a kai wa.
Ba safen ba ranan ba daren. To kaka ce dan wannan in ka bashi 5,000 me zai da wani kuɗin mota? Ba za ma ta ishe shi ba.
Akwai su barcik, akwai su kuma da yawa Nura.
Sai mana kuma ba isa suna sai ba.
To shine rayuwar
No, ta yi tsada.
Sai dai mu ta addu'a Allah ya ƙara kawo mana ɗauki, ya ƙara mana wadatar arziki a cikinmu, ya kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa na zuciyar taimakekeniya a tsakani.
Gaskiya dai. Su dai shugabanni su ji tsoron Allah.
Mu ta yin taimakekeniya a tsakaninmu daidai ƙarfinka.
Ka ɗan taimaka.
Naira 50 da ka raina za ta iya zama maslaha ga rayuwar wani. Naira 10 da kake rainawa sai ta zama ta kawo sauƙi ga rayuwar wani.
Da yawa suna nan ba sa roƙon.
To ai shi ne.
Sun kasa.
Saboda haka idan mutanenmu za mu sa taimakekeniya a zuci, komai ƙanƙantar abu mu ɗauko mu bayar. Da kaɗan da kaɗan da mutum ake haɗa masa, wannan ya bashi naira 10, wannan ya bashi 20, wannan ya bashi 50, wannan sai ka ga ya tashi abin da zai iya zuwa ya magance matsalarsa.
Sai tasa. Gaskiya ne. To Allah ya sa.
Ko da dai bai magance ta ba, zai rage raɗaɗin yanayin da yake ciki ɗin. Ko?
Allah ya sa.
Amfanin taimakekeniyar kenan, shi yasa ba a aka ce kada a raina ƙanƙantar abin da mutum zai bayar. Kawai ya kyautata niyya, kuma daidai abin da Allah ya kuwace masa kenan zai yi, to ya yi da kyakkyawar niyya ya ɗauko ya bayar.
Haka ne.
Sai Allah ya sawa abin albarka ga wanda zaka bawa shi, ya zama masa mai amfani wajen gyara rayuwarsa, ko kuma dai rage masa raɗaɗi kan wani abu da yake damunsa a rayuwa.
Allah ya sa. Allah ya taimaka.
Amin.
To lambar da ita ce 09024414961, 09024414961. Don wa akwai saƙon takarda.
To, wasiƙa ko?
Kafa da kafa.
To me take cewa?
Yace sa filin barka da zai ne muku fatan alkai ga masu gabatar da wannan shiri. Na yi ritaya daga aikin gwamnati a 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2018. A yanzu sa'annai na da na bayana kaɗan ne suke riƙe da madafin iko a ƙasar nan, da kan gwamnatin tarayya zuwa jihohi. Takaici nake yi tun daga firamare har zuwa jami'a. Gwamnati ita ta yi mana komai akan karatunmu. Mafi yawancinmu ma ba 'ya'yan kowa ba ne, amma abin takaici mun kasa yi wa 'ya'yanmu da jikokinmu yanzu. Da an yi ko kuma da an yi magana sai a ce wai an yawa. Sun manta yawan al'umma ai arziki ne. Rashin tsari da son kai wato shi ne ya kware mu. A lokacin da babu wata private primary ko secondary schools haka aka samu a ciki. Allah ya sa mu gane mu ringa zaɓen shugabanni na gari. Ya ce ƙari mu da muka yi yana makarantar kwana ta sakandare, mafi yawancin mu irin abincin da muke ci ya fi na gidajen mu daɗi da inganci. Wasalam daga Salihu Adamu Salihu Sanyawa da hada adireshinsa.
Allahu Akbar. Ka ji ko?
In ya tuno ransa ɓaci yake dan uwa.
Eh, to ai dole ne nuna. Ai su ma waɗanda suke tsakiyar madafin ikon suke kuma tafi da al'umma a haka, ba za a ce sun manta ba. Domin ni idan an ce sun manta ba zan yadda ba Nura.
Ya ce hala mutum ya manta.
Shi dai ta yiwu giyar mulki ta ɗaibe musu tunanin cewar su zama su masu rahama ga 'yan baya.
Gaskiya ne.
Tunda kaga dai ai ga yadda suka taso, ga yadda aka tarairaye su suka samu ilimin ko?
Wallahi.
To su kuma ga irin tuƙin da suke wa al'umma a yanzu.
Su a musu tuƙi na tsatse.
Har da tarairaya, da leli, da dafaffen kwai da suwaye da abubuwa ka ji dai da ya ce abincin da suke ci a makarantun ma ya mafi na gidajensu da.
Hadda an kunna mutum. Kamar mutum ne ya hau babban mota a kunna AC ana ga kayan wasa na ana wallo masa ga abinci. Komai ana zai sai kuma mu yanzu sai aka samu a kiyakiya.
Kamar dai yadda a baya.
A'a shine nake magana ba. Na gane da kada sai ya ban magana.
To ka gani ga inda suka taso, ga irin gatan da aka yi musu, yanzu kuma ga tuƙin da suke wa al'umma.
To su sun kasa.
Abin akwai ciwo, akwai takaici, kuma har ga Allah a kullum dai muna tana wa juna cewar duk wanda aka ɗora masa nauyin al'umma ya sani akwai fa hisabi a tsakani.
Kaga dan uwa akwai tambaya. Gaskiya ne.
Kada ya tsammanin idan ya gama wai ruwa ta sha a iyanan duniya ne.
Na, ai aikin yana can.
Ai akwai ranar ƙarshe da zai tsaya ya amsa tambayoyi ya riƙe wannan amana ta al'umma.
Dan uwa kuma ka san shugabanni suna cikin wanda malamai suka faɗa su hisabansu daban ne.
Sosai kuwa.
Saboda in dai aka sami shugaba azzalimi, Allah an ce yana fushi da shi.
Sosai kuwa. To ai siffa ce irin ta Ubangiji yake arawa wasu daga cikin bayansa ba.
To sai kuma aka yi zalunci
Kuma sannan kuma ya haramta zalunci a karan kansa ma, sannan ya haramta shi a tsakanin, sannan kuma an ara maka wannan siffa ta shugaba, kuma sannan ka zo ka ce bari ka yi zalunci, kuma ka yi tsammanin wai za ka sha.
a kan kansa. Sannan ya tashi haramtacci. Sai mutum ya ci zali. Abin da kake ka mutum ya tara dukiya dan uwa. Sai lokacin siyasar nan ya ce yanzu ga ana tara ban motoci da babura. Ko na me?
Wai ladar zai abin nan riba kafa ce ko?
Ok, to akwai masu suna nan ba su da lafiya, wasu ba ruwa, wasu ba din.
Sosai.
Amma a tarban mota. Kuma yawancin da ake ba mota dama suna da ita.
Wasu ma Ai ƙara kawai ƙarfi ne mafi yawanci, sai ka ga an ɗauki abin da ya kamata in za a raba shi ga masu ƙaramin ƙarfi, mutum 1000,
Sai a ɗauka a ba mutum biyu.
sai ka ga zai wadace su watakila a matsayin ma jarin da za su yi sana'o'i na shekara, wasu ma su ne silar ma ɗorewar rufin asirinsu a rayuwa.
Haka ne.
Amma a dunkule shi a ba mutum ɗaya, ana kuma kwantar da kai wai a matsayin kuma neman albarka da cewar in an zo takara irin muna nan fa.
Kuma a yi ta murna. Mun yi kaza, mun yi kaza ba. A ba mu ba, muna nan da ana kafa kamanta.
Yawwa.
Wannan kuɗin mun baku ne don ku gina wannan abin da kuce za ku yi, in an zo muna tuni. Kuma dan wanka daga yan siyasan har murna suke a ranga irin wannan rigingimin ba. Sun ce sun fi samun kuɗi.
Abubuwa dai sun lalace Nura, sai dai addu'a kawai.
To ga wani sako. Ina tare da ku a magana cire tallafin mai da gwamnatin APC da Baba Buhari suka yi ga jama'ar ƙasa ta Najeriya. Wannan goron albishir ne ga zaɓen 2023, kuma shugabannin nan da muka zaɓa a hannunmu, wato da hannunmu, sun ci amanar 'yan Najeriya da faranta Turawa. Allah ya kawo mafita. Bisalam, Zubairu Gaya.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu gane da.
Amin dai.
Don sai zaɓen ya zo sai ake ma sai a manta da wani abubuwan da aka dan shiga.
Sosai ma kuwa.
Gaskiya idan litar mai ta haura 300 ba abin da gwamnatin Buhari za ta ce wa mutane wallahi. Allah ya kiyaye mu. Babu suna.
Amin to. Allah kiyaye mu.
Man fetur, gas, wutar lantarki, ma'adanai duk ikon gwamnatin tarayya ne. Me yasa za ta bari bankin lamuni ta duniya take juya ta akan waɗannan abubuwa? Lokacin mulkin soja na Buhari, IMF sun ce dole a karɓi bashin ta, amma Buhari ya ƙi karɓa. Kuma mun manta ne? To me yasa yanzu lamarin ya canja? Babu suna.
Ko kuma ka manta mai sako cewar mun ciwo basussuka yanzu?
Yawwa.
In dai ka karɓi basussukan bankin lamuni IMF da su bankin duniya World Bank, ai sai abin da ka gani.
Sai yadda ka gani ba. Gaskiya ne.
Ka riga ka je ka ciwo kubeji.
Gaskiya ne.
To kuma kowa ya ci yaɗin mage. Ai ba wai iya aman kawai yaɗin magen zai ba, sai an haɗo har da wasu, sai an samu maciko ya biyu bushe ko?
Akwai raguwar aiki.
Saboda haka tunda an ci bashi yanzu sai a yi haƙuri.
Sai abin da aka gani kenan.
Ƙa'idoji ne ma na karɓar waɗannan bashi cewa sai an yi waɗannan abubuwa.
Ikon Allah.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Malika sashen mana tallar Nura.
Ija ya faɗo, ja ya ɗauke, no condition is permanent.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga muhimmancin ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wadda ita ce ranar banɗaki ta duniya. Muna fatan yin duba ga hali da banɗakunan muke ciki, yadda tasirin samuwar banɗakuna masu tsafta yake a kasuwanni cikin al'umma, musamman ma dai domin jinsin mata. Muna kuma so mu gano menene ya kamata al'umma ta mayar da hankali game da muhimmancin wannan rana. Bakin da za mu tattauna da su kan wannan maudu'i sun hada da Suleiman Ahmad Muhammad, masani kan tsaftar muhalli kuma malami a sashen kimiyya na makarantar cigaban ilimi wato School of Continuing Education, Jami'ar Bayero a Kano, da kuma Awalu Haruna Ismail, wadda shi kuma ƙwararre ne a fannin ingancin gidajen wanka da bahaya. Muna muku barka da shigowa, Malam Suleiman Ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullahi, muna amsa.
To, Malam Haruna Ismail, kai ma muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Muna barkan. Mun gode.
To, bari mu fara da Suleiman Ahmad Muhammad. Me ya janyo aka ƙirƙiri wannan rana, wannan muhimmanci ne da ita a taƙaice kafin mu shiga ga abubuwan da suka kamata al'umma su sani?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dan uwa Rano, alhamdulillah, kafin mu je ga dalilin da ya sa ma aka ƙirƙiri wannan rana, yana da kyau ma mu san menene a taƙaice tarihin wannan rana. Shi wannan rana na banɗaki ta duniya an ƙirƙire shi ne a ranar 19 ga watan Nuwamba Alif dubu ɗaya da wato 2001, wato 2001, wani attajiri ne ɗan ƙasar Singapore mai fafutukar taimakawa mutane, musamman talakawa, ta hannun ƙungiyarsa wato World Toilet Organization, shi ya fara gudanar da biki don muhimmancin banɗaki a duniya. Kimanin shekara 20 kenan yanzu da fara, amma wannan an fara shi ba wai a hukumance ba ne. To duba da mahimmancin wannan abin, gwamnatin ƙasarsa domin ta ƙarfafa masa gwiwa a shekara ta 2013 ta ɗauke shi suka je Majalisar Ɗinkin Duniya. A zaman Majalisar Ɗinkin Duniya na 67, a inda ƙasashen duniya suka taru, sai gwamnatin ƙasar Singapore ta gabatar da ƙudiri na cewa ya kamata majalisa ta dubi muhimmancin banɗaki a duniya kuma ta saka shi a cikin jadawalinta. Alhamdulillahi, a wannan zama a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashe 122 a take suka amince, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin ta ce to shikenan, daga yau a ranar 2013 za a fara gudanar da biki ta ranar banɗaki a duk faɗin duniya. Wannan shine a taƙaice tarihi, kuma duk shekara akwai take na biki ko kuma na wannan shekara. So bana 19 ga watan Nuwamba, wato juma'a da ta gabata, alhamdulillahi an gabatar da wannan biki, kuma taken wannan biki na ranar shine valuing toilet, wato ba banɗaki ko shadda Inganta banɗaki.
Inganta banɗaki.
So wannan shine a taƙaice. Sai kuma batun mahimmanci da kai magana. To alhamdulillahi, duk abin da kaga ana bikinsa wato yana da muhimmanci. Da ba shi da muhimmanci ba za a yi bikinsa ba. Wato shi ɗan adam cin abinci a gurin shi dole ne, dole ne kullum sai ya ci abinci saboda ya rayu. To kuma bayan ya ci abincin nan, abincin ne yakan je narke a cikinsa ya zama abin da ake kira ba haya. To kuma dole ne shi ma ya je ya biya bukatarsa, kuma ana so wajen biyan bukatarsa a nan ban ɗaki ne ake biyansa. So idan ya zama na babu ban ɗaki, kaga kenan ina zai je ya biya bukatarsa? So saboda haka yana da mahimmanci sosai wajen ɓangare biyu. Misali na farko, inganta lafiyar muhalli, musamman ruwan sha. Na biyu, inganta lafiyar al'umma. So wa'annan su ne a taƙaice, wanda idan muka zo cikin shirin za mu zo mu daɗa faɗaɗa muhimmancinsa fiye da inganta muhalli da kuma lafiyar al'umma.
To bari je ga Awal Haruna Ismail. Ka kware ta fuskar inganci na gidajen wanka da bahaya, wadda yana daga cikin ɓangare da ya kamata a ce shi ma an kalli tasirinsa a cikin al'umma da kuma yadda ya kamata tsaftarsa ta kasance. Menene za ka buɗe mana da shi game da inganci na waɗannan ɓangarori a cikin al'umma ko kuma tasirin samuwarsu a wadace, musamman a yankuna na manya-manyan kasuwannin mu? Za ka ga ɓangaren gidajen wanka da bahaya sai dai ga iya maza, mafi yawanci ba a warewa jinsin mata irin waɗannan ɓangarori, da ma kuma ingancinsu a taƙaice. Yaya al'amarin yake?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa kowa fatan alkhairi masu sauraro. Su wannan gaskiya maganar gidajen wanka da bahaya, ko mu ce banɗakuna, abu ne mai matuƙar mahimmanci. Duba da in ka ɗauko tarihi, shi wannan gidan wanka ya samo asali ne an fara gina su a cikin birnin Kano tun shekara ta 1953, wato a 1953 kenan, tun mulkin Turawa. Su wannan ya samu saboda mahimmanci na shi banɗakuna, saboda akwai mutane da dama wanda za su zo cikin gari ba su da wurin da za su biya buƙatar su in ta kama. So su waɗannan banɗakuna suna da mahimmanci a gina su a wurare daban-daban a ciki. Daga baya bayan wannan 1953 din, daga baya kuma gwamnati da ta ga mutane sun fara shigowa sai ta ba su dama, sai ya zama mallakin 'yan kasuwa. Gwamnati sai ta ɗan zare jikinta daga cikin harkar. So Haka a haka tafiya tana tafiya ya zamto daga baya gidajen wanka suka yawaita a cikin birnin Kano. Amma babban matsalar shine yawanci su masu gidajen wankan nan ba sa kula da yanayi na wurare irin a gina shi a kowane wuri. Sun fi mai da hankali wurin ginawa wurin yin kasuwanci, misali ko tasha ko kuma kasuwanni. So akwai wurare da dama da ana buƙata amma ba a zuwa a gina, saboda su kawai tunanin su kawai su a me za su samu ne, shine problem din. Sannan kuma dan an gina ma, su mata suna samun matsala sosai, saboda za ka ga cewa babu privacy zan ce, saboda duka Yawa, babu sirri, babu sirri, ba a keɓance wa mata nasu wuri ba.
Babu sirri.
Saboda akwai wani bincike da ni da na zaga gidajen wankan nan, na tarar da duk gidajen wankan da na zaga, na zaga ya ba zan iya ƙirga sau nawa ba, amma gaskiya bai fi sau ɗaya ko sau biyu ba na ga mace a ciki. Kuma matan nan suna zuwa daga wurare daban-daban, musamman
Shi gurin da ka ga mace din, wurin su ne da aka ware musu, aka keɓance musu?
A'a, gaskiya ba wurin su ba ne, kawai shiga ta yi. Kuma gaskiya ita ma kamar dattijuwa ce, ba wai budurwa, ta manyanta.
Ta manyanta.
Saboda yawanci
To kaga ko da ta manyanta, a takura zai yiwu ta shiga gurin a takura ne saboda tsananin damuwa da ta shiga da buƙata.
buƙata Buƙata, tabbas. So kaga akwai buƙatar a ce ana warewa mata wurinsu, ko ba a ce wannan ginin gaba ɗaya ban ɗakin nan ba ne mata ne kaɗai, at least a ware a ce maybe a ɗan keɓance, a yi demarcating wani wuri a ce wannan kawai mata ne. Wannan shi zai ba wa dama mata su dinga zuwa. So wannan shi ne.
To amma abin da za a iya yi mata ɗin su zama sun samu wannan gata, idan an tsaya ga fanni na iyayen kasuwa da gwamnati ta zare hannu ta bari, kana ganin abin zai iya samun maslaha, da su kamar yadda ka faɗa riba suke nema, me za su samu? Za a iya zuwa gurin da babu cunkoson jama'a a yi shi ne kuma sannan a ci za a samu riba?
E, gaskiya daman a shawarce ya kamata a ce gwamnati ita ma ta shigo ciki, saboda su masu gidajen wankan nan, kamar yadda ka faɗa, ni ma na faɗa, su ga gaskiya da after kawai me za su samu. Su ya kamata gwamnati ta zo ta gina ita ma nata a wuraren da kamar babu kasuwanni, saboda akwai nan ma akwai masu buƙata. Wataran ka zo wucewa ne ma ta wurin, ba wai kasuwa ba ne, wani abin zai kama ka. Duk wannan shi yake sa ma dalili mutane kawai za ga mutum buƙata ta kama shi, ya samu dan katangar wani wuri kawai ya zauna ya, saboda in ka duba wurin gaba ɗaya sai ka ga ka yi tafiya sama da kilomita 2 ko 3 ba ka gan gidan wanka da za ka samu ka biya kuɗi kai ba. So wannan duk yana daga cikin dalilai. Ya kamata gwamnati su ma su shigo cikin tsarin, su ma su gina nasu, a ce wannan gidan wankan na gwamnati ne, ko ba za a yi kyauta ba, at least dai ana biyan wani abu wanda wannan gaskiya zai taimaka ƙwarai.
Suleiman Ahmad Muhammad, ta fuskar tsaftar waɗannan banɗakuna, ba ga iya kawai kasuwanni ko cikin tashoshi, akwai ɓangaren ma makarantu ko asibitoci da za ka ga banɗakuna babu tsafta. Wani ma banɗakin idan ka shiga, kana shiga sai dai ka ju. Me yake janyowa aka tsinci kai a wannan lalacewar tsaftar muhallin banɗakunan?
To, idan ka zo wannan ɓangaren, kamar misali, bari in ɗan koma da mu baya kaɗan. Shekara ta 2000, Majalisar Ɗinkin Duniya a zamanta da ƙasashen duniya sai suka ƙirƙiro wani shiri da ake kira Millennium Development Goals, wato muradun ci gaban ƙarni, wanda aka sa kamar zan ce target ne. Ana so a cikin shekara 15 ɗin nan akwai abubuwa da ake so a cimma a duniya. Kamar misali, a cikinsu akwai samar da ingantaccen ruwan sha da kuma tsabtataccen banɗaki. To, da aka zauna shekara 15 ɗin nan ta wuce, sai aka zo aka yi wani abu mai kama da waiwaye adon tafiya. Sai aka gano cewa an saka cewa ana sa ran a tsakanin waɗannan shekarun ana so aƙalla a samu kashi 88 na al'umman duniya ya zama sun samu ingantaccen ruwan sha. Banɗaki kuma mutum a aƙalla kashi 75 na al'umman duniya ya zama sun samu ingantaccen tsaftar muhalli, musamman banɗaki. To alhamdulillahi, a wannan a bayanan da aka samu ko alƙalma, An cimma na ruwan sha har an gota, an samu kashi kusan 90, wato ya haura ma 88 da ake nema. Amma idan ka duba ta ɓangaren banɗaki ko kuma tsaftar muhalli, gaskiya nan ba a kai 75 ɗin ba, a wajen 68 ma aka tsaya. Kaga kenan akwai sauran rana a kaba. To sai aka ce to me waiwai da aka yi waiwai a dan tafiya, sai aka ce to ya zami, sai aka ce bari mu sake ɗorawa, sai aka kawo wato Sustainable Development Goals, wanda shi kuma zai fara daga shekara ta 2015 ɗin nan zuwa shekara ta 2030. Sai aka sake bujiro da wasu muradan ƙarni masu ɗorewa za su sustainable, masha Allah.
Su kuma muradan ƙarni masu ɗorewa.
So sai aka sake bujiro da kuma wasu muradu guda 17. To a cikin muradu 17 ɗin nan, muradi na shida shine aka daɗa faɗaɗawa samun na 6.1, samun ingantaccen ruwan sha ga kowa da kowa daga 2015 zuwa 2030. Banɗaki ɗigo na biyu, a sami ingantaccen banɗaki kuma a daina ba haya a bainar jama'a. Sannan na uku shine ɓangaren a samu haya ɓangaren tsaftar mata, musamman girl child hygiene. Su kaga wannan muradi sai aka saka shi a cikin fefe. To yanzu shine ake ta wannan akai. To mu dawo ga tambayar ka da kake magana akan samar da banɗaki. Akwai abin da ake kira sanitation ladder, matattakala na sanitation. Wato tsari ne mai hawa biyar. Na farko akwai abin da suke kira improved sanitation. Ya zama na kowa da kowa yana da ingantaccen banɗaki kuma mutanen gida ɗaya kawai suke amfani da shi. Kuma su a wannan household ɗin da suke nufi mutum biyar shine household ɗaya. Ya zama banɗaki inda ingantacce ne, kada ya zama mutum sama da biyar fa suna amfani da shi. Shine ya cika ƙa'ida ta banɗaki mai inganci.
Sama da mutum biyar ya wuce ka'ida?
Ya wuce ka'ida.
Na'am.
Ya wuce ka'ida. Da za a kira shi improve. Ya zama da kuma bayan mutum biyar sun yi amfani da shi yana da tsafta, ya zama da aka yi ba hayan a yi flushing ɗin shi, sannan kuma ya tafi can inda ake tace shi masa ta. To wannan in ka samu wannan ka shiga cikin improved sanitation. Sai kuma na biyu da ake kira basic sanitation, shi kuma ya zamana kada a haura mutum biyar, wato household ɗaya suke amfani da banɗaki ɗaya, ko da ba a samu dama a kora shi ya je inda ake tace shi ba. Kaga wannan ka samu kanka cikin basic kenan. Sai kuma limited sanitation, shi kuma wannan shine mataki na uku. To ya zamana aƙalla kada a haura sama da mutum 10, wato two household, kada su haura haka, ko kuma daga household biyu zuwa dai abin da ya zama haka, amma ya zama da ban ɗakin akwai slab da ɗai kuma ana wanke shi yana da inganci. To wannan in kana da shi mutum sama da 10 suna amfani da ban ɗaki, ya zama limited sanitation. Sannan sai kuma unimproved sanitation, wannan shi kuma kamar shadda masai haka wanda ba shi da daɓe kuma ba shi da tsafta, wannan shi ne limited sanitation. Sai kuma mataki na ƙarshe shine abin da ake kira open defecation. To akwai wani bincike da muka yi. A nan Open defecation yin bayan gida a bainar jama'a ba tare da yi a banɗaki ba.
Open defecation ɗin ai baka ba da. Yin bayan gida a bayyane.
To mu koma shine mataki na biyar.
Shine mataki na biyar.
So kaga wannan shine ake kira sanitation ladder. So in ka je kamar batun banɗaki a makarantu, gaskiya fi sabilillahi da makarantu da wurare daban-daban, gaskiya babu ingantaccen banɗaki. Mun yi wani ɗan ƙaramin bincike a nan Kano, wata makaranta babbar makaranta ce, sai muka je muka tarar a makarantar akwai banɗakuna kusan 60 da wani abu a makarantar, kuma makarantar tana da ɗalibai sama da 2,000, amma a cikin banɗakuna 60 da wani abu ɗin nan guda 20 ne kawai suke aiki. Kuma a 20 ɗin da suke aiki ba wani aiki ne na a zo a gani ba. Irin wani zaka shiga ka ga an yi bahaya a gefensa, wani su ne dai ake ɗan samu dai a shiga. Sauran 40 da wani abu ɗin gabaki ɗaya ma ba a iya shiga, in ma sun rufta, in ma an yi bahaya ma kwata-kwata an cike wurin da bahaya ma mutane ba sa iya shiga.
Ba tsari aka yi masa irin na a flushing a tura a kora ruwa ya wuce ba.
Ai ka san tsari in aka tashi tsarin banɗaki inda babu yalwataccen ruwa, bai kamata ma a ce an yi irin wannan ba. Yana da kyau a yi haka ɗin, ka gane, amma idan akwai yalwataccen ruwa. Gaba ɗaya makarantar tuƙa-tuƙa suke da shi guda ɗaya yake samarwa da ɗalibai sama da 2,000 ruwa, ka gane ko? To wa'annan matsaloli ne na banɗaki.
Kuma kaga wai a haka fa a hukumance akwai ka'ida fa ta yin banɗaki, wanda watakila za mu zo mu tattauna a kai, wanda NESREA, wannan National Environmental Standard Regulatory Enforcement Agency na Nigeria suke da shi, sun ba da ka'idoji na cewa misali duk gidaje ko kwatas da suke da gidaje sama da 25 dole ne su samar da matata, wato abin da ake kira waste water treatment plant. Duk ko commercial area, wurare mai shaguna ko ɗakunan ɗalibai ko kuma hotel da yake da ɗaki aƙalla guda 100, to dole ya samar da wannan matatar. Haka kuma
Amma matatar nan ka yi bayani fa a baya, kamar na fahimta wani gwadabe da aka ware ko kuma wani kamar tafki ne da zai zama duk inda aka yi bahaya a kowanne gida zai kwararo ta makwarari ije ya shiga wannan wuri.
Na'am.
Shi kake nufi treatment plant.
Shi nake nufi treatment plant.
To kana ganin kuma a zamanin yanzu da irin yadda muka samu cunkoson jama'a, an yi gine-gine barkatai da awon igiya kala-kala, abu ne mai sauƙi a ce za a iya yin wannan yanzu?
Ai wato idan ka duba a baya, gwamnati ta yi wani gwaji a shekara ta 1978. Gwamnatin jihar Kano ta lokacin ta yi matata guda biyu, ɗaya a Airport Road, ɗaya kuma a Tukuntawa. To na Airport Road, gidajen da suke unguwar Noman Salak, wato Noman's Land kenan, da kuma yankin Sarkin Yaƙi na Sabon Gari, da kuma wani yanki na Gwammaja Housing Estate, idan suka yi ba haya za su yi flushing gabaki ɗaya daga gidajensu, direct zai je can, za a je a tace shi. Akwai ma'auni da suke bayarwa, wato standard, wanda a rage ƙwayoyin cututtuka kafin a sake shi ruwan ya shiga, a je a yi noma rani da shi, sannan diddigan kuma a zo a yi amfani da shi wajen noma. Haka kuma a Tukuntawa, gidajen da suke rukunin gidaje na Sharaɗa da Kundila na Zoo Road da wani yanki na Nasarawa GRA da kuma wani yanki na Gyaɗi-gyaɗi, wato ɓangaren Ja'oji Estate, to su kuma su ma nasu idan suka yi sai suka yi flushing zai zo nan gidan wanka na Tukuntawa. Wannan shine ake kira wannan. To amma idan ka duba waɗannan ɓangaren, wurare ne dama tun fil azal da aka yi tsarin birni aka tsara su, wanda yanzu idan ka je na san ba za ka duk ma an lalata waɗannan pipes ɗin, saboda central pipes ne aka yi da chamber chamber, wanda idan ya fito daga nan zai shiga wannan chamber har ya zo ya wuce ya zama cikin pipe ɗaya, babban pipe ɗin.
Ya faɗa wannan babban
To yanzu gaskiya babu wannan tsari saboda an ɓata tsari na birane. Sai shi yasa masana suke ba da shawarwari inda yake akwai waɗannan gidaje, misali kamar estate, ai wuri ne mai tsari. Duk wanda estate ya yi wuri ne mai tsari, ko ba haka ba? Yana da sauƙi ka fitar da wannan treatment plant ɗin a wurin.
Ya yi katuwar can ba da zai zama duk.
Sosai kuwa, sosai. Misali yanzu idan ka je Aminu Kano, asibitin Malam Aminu Kano, suna da shi. Idan ka je Shoprite a Ado Bayero Mall, suna da shi. Idan ka je airport akwai, ka gane ko? To irin wannan kamata a ce irin su jami'o'i da su estate estate da ake yanzu su ma su rinka yi. To yin haka shine zai kawo tsaftar muhalli, a rage nauyi ga wannan unguwanni.
Amma kamar yadda ka faɗa, sai fa da wadatacciyar yalwataccen ruwa sannan za a iya yin wannan.
Ruwa. Eh to gaskiya ne wannan. Alhamdulillah, duk wayannan wuraren kan lura kowa yana da bohol din shi yawanci, ka gane ko? Yawanci duk wayannan wuraren suna da bohol din su. To yanzu abin da yake so a ba da muhimmanci shine unguwannin da ba su da tsari, kamar misali cikin ƙwaryar birni da kuma unguwanni da suke kamar na awon igiya, wanda babu ma yalwatacciyar hanya da in masan mutum ya cika za a je a yashi, ka gane ko? To wannan su kuma ya kamata a ci an musu wani tsari. Alhamdulillahi muna da waɗanda suka sadaukar da kansu wajen taimaka ma al'umma wajen ɓangaren yashe masai. Muna da misali kamar ƙungiya ta Gidan Kowa Akwai. Wayannan bayan Allah ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba tsakani da Allah. Gashi mu dai muke yin bahaya kuma kyamansa muke yi, amma su sun sadaukar da kansu don Su taimaka mana. So kaga irin
Abin da ake biyan su kuma bai taka kara ya karya
ba. Ya karya ba. Kuma ba ma ganin su ma da kima ma fa a cikin al'umma. Kwata-kwata ba ma a ganin su da kima. Kuma wallahi da mutanen nan za su yi yajin aiki na kwana ɗaya, wallahi mutane da yawa hankalin su zai tashi. Inda za ka gane cewa suna da muhimmanci kenan. Gashi dai duk abin daga cikin yake fitowa kuma a gidan yake, amma kuma kyamarsa muke.
Wato idan na fahimci bayanin da ka shimfiɗo a baya, idan so samu ne ka yi bayan gida kada ya kasance ma a kusa da mahallinka, ya zama tura shi za a iya tafi can wani guri daban.
Yawwa.
Idan ta ƙure kuma shine zai zama za ka yi shi amma za a yi kora ruwa a yi flushing.
sosai Yawwa, to ka kan misali yanzu abin da ba mu faɗa a baya ba, wato shi harka ta tsaftar muhalli ya kasu gida biyu. Akwai na ɓangaren karkara, akwai kuma na birni. To ɓangaren karkara da ɗan sauƙi, musamman saboda karkara suna da wata ɗabi'a ta yawanci za ga al'umma ɗaya ce, yare su ɗaya, ka gane, kusa addinin su ɗaya, ba su da yawa, su sun san juna. To sama musu ingantaccen muhalli musamman ban ɗaki bai da matsala. Kuma yanzu a karkara akwai yalwan fili yadda idan aka zo masanka ya cika za ka iya rufe shi ka je can ɓangaren ka je kai. Amma a birni fa al'umma ne kala-kala, masu yare daban-daban, masu addinai daban-daban, masu fahimta daban-daban. Sannan kuma a cikin ƙwaryar birni yanzu idan ka zo a yanayin tsarin mutum ya sai filinsa 25 by 20, ya samu ya ɗan ɗakunansa biyu, ya yi kicin da wane ne. In ya samu ma ya yi masai, idan masin ya cika ba shi da filin da zai sake gina wani sabo. To dalilin da yasa kenan dole sai an zo an yashi saboda ya samu ya ci gaba da amfani da wannan masan nashi. Ka gane ko? Shi yasa za ga yawanci duk hankalin mu ya fi tafiya a birni, ba wai dan na karkara bai da muhimmanci ba ne, a'a, birnin birnin birnin.
Masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubuto SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
Da iyalanka zage mu kai da rajin.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin ya mayar da hankali domin yin duba ga ranar banɗaki ta duniya, wato kwanan watan 19 ga shi wannan wata na Nuwamba kenan, Juma'ar da ta gabata. Da ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin wayar da kai kan duba hali da banɗakunan ke ciki da tasirin samuwar banɗakunan masu tsafta a cikin al'umma, da ma kuma fayyace abubuwa da ya kamata al'umma su sani game da muhimmancin ita wannan rana. Bakin da muka gayyato cikin shirin muke tattauna da su sun hada da Suleiman Ahmad Muhammad, masani kan tsaftar muhalli kuma malami a sashen kimiyya na makarantar cigaban ilimi, wato School of Continuing Education, Jami'ar Bayero, da kuma wato Awal Haruna Ismail daga kwalejin nan ta Legal kuma kwararre a fannin ingancin gidajen wanka da bahaya. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, Suleiman Ahmad Muhammad, kayi mana bayani musamman na wasu matakai ko ka'idoji wajen samar da banɗakuna masu inganci da ya kamata al'umma ta yi amfani da su. Bari in ji ga Awal Haruna Ismail, gidajen wankanmu da bahaya a yanzu ana ma bin waɗannan ƙa'idoji ko da shi Suleiman Ahmad ya bayyana mana cewa su ne ƙa'idojin da ya kamata a yi la'akari da su wajen samar da mahallin banɗakuna masu inganci?
To, assalamu alaikum. Gaskiya dai a zahirin magana wa'annan ƙa'idojin gaskiya ko ana bin su ba yadda ya kamata sosai ake bi ba. Misali yanzu a nan birnin namu na Kano, hukumar tsara birane wato KNUPDA ita take da alhakin kula da tsare-tsaren gidajen wankan nan. So a ƙa'ida kafin ka gina gidan wanka za ka je nan KNUPDA ɗin za su baka tsare-tsarensu. To gaskiya problem ɗin da ake samu shine yawanci masu gidajen wankan ma ba sa ma zuwa su sanar da gwamnati za su gina. Kawai mutum da ya samu kuɗinsa ya samu fili kawai sai ya gina. So duk wannan dokokin da ake zayyana duk ba su sani ba.
Misali yanzu a dokoki na KNUPDA din sun ce duk wanda zai gina gidan wanka sai yana da enough and proper ventilation, wato
kafofin shan iska.
Yawa, kafofin shan iska sosai. Ba za ka je ka gina banɗakin ka ɗan kukut kukut ba, ba tagogi. Na ɗaya kenan. Na biyu, dole in za ka gina gidan wanka ka gina kusa da titi kan hanya sosai, yadda dan an zo kwashe Masar naka ba za a samu matsala ba. Sannan na uku, dole sai kana da drainage mai kyau, wato hanyar Magudanar ruwa mai kyau.
magudanar ruwa.
So yawanci za gaskiya su waɗannan gidajen wanka duk ba san waɗannan abubuwan ba. Su kawai mutum da ya tashi zai gina. Kuma su kuma gwamnati suna yin iya gwargwadon su wurin gani mutane sun bi ƙa'idojin nan, amma ya kamata su ma su ƙara dage zambe wurin bin waɗannan gidajen wankan, su tabbatar cewa duk wanda aka ga ya gina, a tabbatar cewa a tambaye shi takardar rijistar sa, shin kafin ka gina ka yi rijista? Saboda gaskiya ana samun matsaloli da dama. Yanzu misali, yanzu za ka ji yawanci complaint ɗin da mutane suke, duk wanda ka tara ka gan shi ko yana wani abu a waje, yana biyan buƙatarsa a waje, in ka tambaye shi me dalilin ka, sai ya ce ma shi gaskiya kawai tsaftar ban ɗakin ne bai yadda da shi. Mu gaskiya a zahirin magana, masu gidajen wankan nan suna iya bakin ƙoƙarinsu, za ga suna wankewa, suna sa Izal da waye, amma saboda tsoron ɗaukar cututtuka na mutane, mutum kawai ya gwammace da ya ga bakin hanya wani buƙatar ta kama shi, ya ɗan gan wasu suna yi, shi ma kawai sai ya je. Na ɗaya ke. Na biyu kuma gaskiya akwai matsalar ruwa. Kamar yadda aka sani, matsalar ruwa babban matsala ce a cikin birnin Kano. Da yawanci gidajen wankan su suke sourcing ɗin ruwansu da kansu. Wasu za ka ga siya suke yi na jarka. Don akwai gidan wankan da na je, ina shiga na ga mai jarka. Imagine, mai jarka yana kawo musu ruwa. Kaga ai babu wadataccen ruwa. Akwai wanda na gani kuma rijiya ce da su. Akwai kuma waɗanda ɗan manya-manyan masu borehole, amma gaskiya ba su da yawa. So gaskiya matsalar ruwa ma ba ƙaramin nakasu take kawa ba a wannan harkar, saboda sai da ruwa za a tsaftace wurin sosai. So gaskiya mutane suna complain kan wannan. Sannan su kansu masu gidajen wankan suna complain, mutane akwai waɗanda kawai ba su iya amfani da banɗakin ba. Mutum ga inda ya kamata a yi abu, sai ya je gefe, sai ya je. Wani ma sai ya yi ma sai ya ƙi biyan ka. Sai ya nuna ma abin da za a biya bai fi naira 20 ba ko naira 10, amma sai ya zo sai ya ce ai shi ba zai biya ba. Sannan wata matsala shine yawanci mutane wasu in ka tambaye su, mata da maza, me yasa ba kwa shiga gidajen wanka da ba, sai su ce gaskiya yawanci za ka ga wasu gidajen wankan kamar matattara ce ta maza. Don wasu za ka ga ma ko ana wasu ɗan laifuffukan kamar ko ɗan shaye-shaye dai da sauransu. To wannan yana sa mutane masu kyamaci zuwa gidajen wankan. Su a nan ne nake ba da shawara, ita gwamnati gaskiya ya kamata ta ƙara shigowa. Tana iya bakin ƙoƙarinta, amma ya kamata dai ta ƙara ƙoƙari a wurin tantance waɗannan gidajen wankan, saboda mafi yawancin su ma ba a san da zaman su ba.
Kamar yadda kace ma kuma ita ma ta shigo ciki ta gina nata a waɗansu wuraren.
Ta gina Very good. Ya kamata ita ma gwamnatin ta shigo, musamman harkan matan nan.
Domin amfanin al'umma.
Ni abin yana bani mamaki da abu za ga mata suna ta zuwa kasuwa da to in buƙatar su ta kama su ya za su yi? Da wahala ka ga mace ta ji kasuwa wata buƙata ta kama ta shiga ban ɗaki saboda rashin wannan sirrin. Ya kamata a ce akwai side ko section a ce wannan na mata ne kawai, ko ɗaya ko biyu a ware musu. Wannan shi zai ƙara encouraging ɗinsu su dinga zuwa suna amfani da ban ɗakin nan. Sannan ya kamata Kano muna da ma'aikata na tsafta, ya kamata su dinga zuwa gidajen wankan nan suna duba tsafta, saboda ba zan manta ba akwai sansan da nake yin bincike na, zan je wani gidan wanka sai na tsayar da wani da na gan shi a bakin hanya, sai nake tambayarsa da Allah an ce nan haka akwai wani gidan wanka, a ina yake? Sai kalle ne ya ce yawwa, Malamin tsafta ne kai ko? Dan Allah ya kamata daman ku je ku dinga kulan mana da su. Kawai sai na yi dariya, ban gaya masa wane ne ni ba. Kawai da ya nuna min sai na je. To dan Allah ya kamata su ma malaman tsafta su dinga kula sosai, su dinga shiga ban ɗakunan nan suna duba tsaftarsu da yanayin ruwansu da sauransu. Sannan su ma masu gidajen wankan ya kamata, saboda wasu suna korafi akan cewa yawanci za ga bokitan da ake amfani da su ko butoci ko waye dukansu sun kwana biyu. Su kansu dan ka kalla ma sai kai kyankyamin taɓa su, saboda buta ce maybe ta kai shekara 5 ko 6 duk ta tsage ta yi mai. So ya kamata su dinga sabantawa a kan kari bokitai, abun sosan wanka da sauransu dai da sauransu. Duk wani abu da ya kamata a yi amfani da shi a dinga sabunta shi. Ba wai ce aka yi kullum sai sun siyo sabo ko wani abu, amma at least dai wata 2, 3, 4 in wannan ya dan fara tsufa sai a samu wani. To duk wannan zai ƙara sa mutane su daina yauwa ya ƙara samun karɓuwa sosai a daina
Su samu gurin ya samu karbuwa, a daina kyankyamin amfani da shi. Suleiman Ahmad Muhammad, ta ɓangaren abin da ya shafi dai matsaloli dukkan abubuwan da muke tattauna a kai, akwai yin bayan gida a buɗe a bainar jama'a.
Na'am.
Menene illar wannan al'amari ne?
Wato akwai illoli da yawa. Alƙaluma sun nuna cewa a bana mutum miliyan 673 a faɗin duniya suna yin bahaya a bainar jama'a. Mu zo ƙasa ta Najeriya. Alƙaluma sun nuna cewa mutum miliyan 46, wato kaso 23 na al'ummar Najeriya suna bahaya a bainar jama'a. Kaga wannan babbar illa ce. Illa ce ga muhalli, illa ce ga lafiya, illa ce ga mutuncin al'umma. Akwai abin da ake kira dignity, irin alfahari da abin da kake yi. Shin yanzu abin alfahari ne a duniya a zo a ce al'ummar Najeriya mutum miliyan 46 suna yin banɗaki a baya a bainar jama'a? Kusan yanzu fa muna mataki kusan na ɗaya ne fa a duniya. Da muna mataki na biyu ne a duniya bayan India. Yanzu ma kamar rahotannin da nake ji wai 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 mun hau na ɗaya a duniya.
Mu ne ƙasar da aka fi yin wannan bayan gida a bainar jama'a.
Banɗaki eh a bainar jama'a, wai a hakan ma fa an samu ma fa ci gaba kenan. So wannan kwata-kwata ba tsari ne mai kyau ba gaskiya.
To me ya janyo amma ake yawan samun ƙaruwar haka?
To wato akwai matsala ta mutane ba sa ba muhalli muhimmanci. Kawai kowa yana ganin wato mun ɗauki muhalli kawai wuri ne mai gyara kanshi, mu muke gyara muhalli. Kamar yadda wani malamin yake cewa wai masallata suke raya masallaci, ba masallaci ne ke raya kansa ba. To haka al'umma su fa za su raya muhallinsu.
Muhalli.
Kuma abin da ba mu sani ba shine duk illan da muka yi ma muhalli yanzu kanmu zai dawo. Illar kanmu take dawo.
Wace illa to ake yi wa muhallin da ya janyo har ake yin bayan gida a bainar jama'a?
Rashin kamar yadda ai Malam Auwal magana, mutane kwata-kwata ba sa ba banɗaki muhimmanci. Akwai mutanen da tabbas ba su da banɗakin ne kuma ba su da halin da za su shiga banɗaki. Kamata ya kamar yadda ya ce gwamnati ta shigo ta samar da irin wannan, ka gane ko? Wasu kuma gaskiya suna da wata ɗabi'a, yana da kuɗin amma yana ƙyashin ya je ya kashe kuɗi ya shiga. Gara na je na yi saving ɗin kuɗi na, in tattalin kuɗi na. Wannan kaga ba tunani mai kyau. Ka fahimce ni? To wayannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke wannan.
Rashin tsaftar kuma banɗakunan ba, tunda akwai cututtuka da in mutum zai ji tsoron cututtuka kuma kaga zai haƙura da shiga gara ije ɗan daurin fili.
Rashin to akwai tabbas eh a'a to amma kana kuɗin ka za ka biya. Idan ka je guri ka tarar da guri babu tsafta, kana da haƙƙi ka ce wannan gurin babu tsafta a gyara.
To kafin kuma a gyara ɗin dai a matsa kake ai zaka ga an ɓata lokaci, gara kawai ka haƙura ma ka je ka.
To yawanci za ga ai rashin gyaran ruwa za a iya kwarawa, kuma idan suna da ɗan abubuwa na kashe ƙwayoyin cututtuka, disinfectant, za a iya sakawa instantly mutum ya amfani da shi.
To ga ɓangaren kuma irin su makarantu ko asibitoci da zaka ga lodi lodi, wani ya je ya yi akan na wani, wani ya je ya yi akan na wani ba.
Wannan kaga dole
Wannan ba duk matsala ce da za ta sa mutum ya haƙura gara ije waje ya buɗaɗɗen wuri ɗin ba.
a gaskiya kan wannan matsala ce wanda kuma dole hukuma ta jajircewa ta nan ɓangaren. Hukuma mai kula da wannan ɓangaren, wannan haƙƙinsu ne. In makarantu ne dole su gyara, In asibitoci ne, dole su gyara, saboda shi wannan abu wani abu ne wanda mutum bai isa ya kaurace masa ba. Dole ne ai, dole ne, abin da ake kira call of nature, dole ne mutum ya je ya yi shi.
To yanzu dukkanin waɗannan matsaloli da aka zayyana, idan ana son mafita, kaso mafi rinjaye bisa ga alƙalma na bayanan da kuka ba mu shine dole sai gwamnati ta shigo ciki da hukumomi.
Na'am. Na'am. Eh.
Ta yaya za ta iya ba da gudunmawa don a samar da maslaha cikin lamarin?
To, masha Allah, wannan ka zo daidai gaban da yake mun kaikai, kuma na so zan yi gurguje.
Sai mu yi to a gurguje kafin mu ɗau sakonnin masu.
Mun ce gwamnati, dole ne gwamnati ta nuna da gaske take. Alhamdulillah, ka cire siyasa a gefe. Gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi wani yunkuri wanda ya birge ni, wasu naɗe guda uku da ya yi ta ɓangaren sanitation. Ya yi naɗi, ya ɗauko director na pollution control department a Ministry of Environment, ya ɗauko Abba Takai, masani ne ta ɓangaren environmental health. Sannan kuma ya daɗa ƙarfafa ɓangaren sanitation vanguard, ya ɗauko Ibrahim Bunkure, shi ma masani ne, ka gane, aka ɗora shi a wannan ɓangaren. Sannan kuma ya kawo SSA, mai ba gwamnan shawara ta ɓangaren sanitation, Alhaji Jafaru Ahmad Gwarzo, kaga wanda shine sarkin tsafta na Kano. Kaga wa'annan naɗi guda ukun da yi ya birge ni. To kamar yadda ya wannan yunkurin ya ba da muhimmanci ta nan ɓangaren, to muna so a daɗa in aka zo budget a sa mu sanitation budget mai kyau. Sannan kuma matsala ta masu yasar masai, suna aikin su daidai gwargwado, amma ba su da ingantaccen wurin zubarwa, wanda kullum ana kallon open defecation mutumin da zai je tsuguna ne yi, amma a je a ɗebi ba haya wani abu ne kamar muna jinkirta ba hayan mu ne sai ya taru, sai kuma mu je mu sake zuba a muhalli, wanda ake masana suke kira da postponed open defecation. Masai ya taru shekara 10, ka tara bayan ka na shekara 5, shekara 10, rana ɗaya sai a je a ɗiba, kuma sai a je a sake zuba a muhalli. So yana da kyau a sama musu ingantaccen wuri na zubawa na zamani, yadda idan aka zo aka yi
Kamar wacce treatment plan da ka faɗa da za a riƙa inganta tace shi, a ƙara sarrafa shi, a tace ruwa da wani.
Yawwa, to shi wannan yana da benefit ɗinsa, yana da amfaninsa. Kaga idan aka yi wannan abin kuma za a yi shi daidai da zamani ne, wanda yake na ruwa daban yake, wanda ake na masai daban yake treatment plant ɗin. To in aka zo kaga benefit ɗinsa, akwai abin da ake kira resource recovery. To idan kai aka tace, gwamnati ta samar da wannan, ko ita kaɗai ko ta haɗin gwiwa da 'yan kasuwa, aka samar da irin wannan treatment plant ɗin, za a tace, za a samu ruwa ingantacce, wanda an yi haka a Senegal. Bill Gates ya yi wannan treatment plant ɗin, aka inganta ruwa, in fact ya ɗebi ruwan ma ya sha daga ban ɗaki, ruwan ba haya da wani da aka yi treating ɗinsa.
Shi za a tace.
Sosai, primary treatment, saboda sorry, tertiary treatment, akwai primary, secondary, tertiary. Tertiary shine zaka iya kaiwa ka sha. So in gwamnati ta shigo aka yi irin wannan, aka samu ruwan sha, ko da ba a yi amfani da ruwan wajen sha ba, za a iya yin noman lambu da shi kuma su aikace aikace da shi. Za a iya kuma diddigan da aka tace, za a iya fitar da taki a cikinsa, wanda kaga yanzu alhamdulillah al'umman manoma ne, za a iya samar da taki ingantacce a ciki. Sannan kuma za a iya samar da iskan gas, ana tabbatin climate change, za a samu iskar gas wanda ake girki da shi. Kuma za a iya samar da lantarki wanda ko da bai isa a ba gari gaba ɗaya ba, ka gane ko, iya ko da treatment plant ɗin ne a rinka samun musu da lantarki.
Makamashi.
Kaga wannan benefit ne, baka gurɓata muhalli ba, sannan kuma ka wannan. So ta nan ɓangaren, kamar yadda aka ce illansa.
A gurguje, ba mu da lokaci.
So shine, so $1 idan ka kashe a sanitation, in ji masana, ribarsa $5, ninki 5 ne ko har zuwa ninki 45 za ka samu.
In an yi shi ta wannan hanyar da ka faɗa.
Idan aka same shi ta wannan, ka saka $1 a ciki, ba kai asara ba. To ribar da za ka samu ninki 5 har zuwa ninki 45. Ka gane ko? To wannan ta ɓangaren gwamnati kenan, su yi ƙoƙari su samar da ingantaccen yanayi. Sannan kuma al'umma.
Su ma su shigo, masu kuɗi su shigo. Sannan kuma akwai wani ɓangare na wayarwa da mutane kai, abin da ake kira behavioral change. Yana da kyau ku 'yan kafafen watsa labarai da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ɓangaren addini, a ce an wari wata Juma'a ko wasu Juma'a da wata Lahadi, malaman addini duka in suka hawa mumbari a yi magana akan tsafta. Kowane malami, duk masallacin da ka ji, duk cocin da ka ji ranar Lahadi, duk masallacin da ka ji, yauwa, na ƙara inganta banɗaki, a samu wannan.
Da ƙara inganta banɗakunan da sauransu.
Kuma kafafen watsa labarai kuma ku ba da wannan gudunmawa ta ku.
To Nura, mai sakonnin masu sauraro suke cewa ne ba?
Eh, to akwai wani sako daga Ismail. Ya ce wai akalla yanzu mu a nan Kano ban ɗakuna irin na wajen nan nawa ya kamata mu samu shine za a iya cewa mun tsallake wannan siraɗi na magana da a hana mu yawan ba haya a wajen da ake yawan yi.
To Awal Haruna, ban sani ba ko kana da ansar wannan tambayar tasa. Akalla banɗakuna nawa ne yawan jama'ar da muke da su a Kano za a ce an samar da su a wadace kuma an tsallake wannan matsala?
To, assalamu alaikum.
A gurguje.
Gaskiya in ka duba yawan mutane da suke a Kano, kaga ana magana sama da mutum miliyan 12 a Kano. Gaskiya in dai ana so irin ban ɗakunan nan su wadata, sai an gina sama da 10,000. Sannan shine sama da 10,000 shine
A cikin gidajen al'umma ko a kasuwanni?
A kasuwanni da sauran wurare. A gina su shine zai wadata ko ina, duk inda ka je, a ce kamar misali daga titin junction ɗin ATC zuwa gadar can ta Madobi, a ce a kai ko ina ba ka yi kilomita 1 ba za ka samu gidan wanka. To haka ya kamata.
Na'am. To sako na gaba, Nura.
To, wani haka ya ce a gidaje fa irin na al'umma banɗakuna, ya fahimci mutane suka tashi gina gida, gida ba sa ba banɗaki muhimmanci, sai ga a babban gida an yi banɗaki ɗaya, musamman gidajen haya da za ga a mai ɗakuna irin 10 haka sai a yi banɗaki ɗaya. Shin ba wata hukuma da za ta irin tilasta masu gina irin wannan gidajen hayan ganin cewar sun gyara wannan abu da suke na kirin gina banɗakuna da yawa?
To Suleiman.
To alhamdulillah, wato doka take aiki. Wato a Kano alhamdulillah tun kafin mulkin wannan a sami yancin kai muke da dokoki na tsare-tsaren muhalli, har zuwa wannan shekarar ma ana da sabuntawa. Akwai hukuma ko hukumomi da aka ware don yin haka. Amma matsalar mu a Najeriya, mun iya tsari a takarda, amma aiwatarwa ita ce babbar matsalar mu. Akwai doka da dole a samar da wannan abu, to amma kaga ba a bibiya. Inda ana bibiya ko suna yi din gaskiya dai a ƙara. Kuma ni a shawarce ma kamata a ce gwamnati duk ɗaliban da suke kamar wannan makaranta ta hygiene, ɓangaren in public health department, ya zama duk ɗalibin su ya zama health and environmental sanitation ambassador. A rinka saka su cikin al'umma, su rinka zuwa suna wayar da mutane kai, shi ma gudunmuwansu ne za su rinka bayarwa.
To masu sauraro, sai a yi mana afuwa, lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya ƙare. Mun dai tattauna game da muhimmancin ranar 19 ga shi wannan wata na Nuwamba, Juma'a da ta gabata, wadda ita ce ranar banɗaki ta duniya. Mun yi duba ga halin da banɗakunan namu suke ciki da tasirin samuwar su masu tsafta a kasuwanninmu da sauran ɓangarori na al'umma, da abubuwa da ya kamata al'umma su sani game da muhimmancin wannan rana. Mun tattauna da bakin namu da suka hada da Suleiman Ahmad Muhammad, masani kan tsaftar muhalli kuma malami a sashen kimiyya na makarantar cigaban ilimi wato School of Continuing Education, Jami'ar Bayero a Kano, da kuma Malam Awal Haruna Ismail, shi ma kwararre a fannin ingancin gidajen wanka da bahaya daga makarantar Legal. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da ku lafiya.
Mun gode sosai.
Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu irin su Abrahman Hamisu na Madina da Solomon Afolayan da Nasir Kirna da Adamu Rabiu. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.